Wala peace ambassador, ko ambassadeur de paix, jakadan zaman lafiya, naku ne da kullum. La famille, barkamu da warhaka. A gurguje, yau bidiyon mu tana magana akan fashin baƙi, irin ci gaban da muke samu a cikin wagga tahiyar tamu ta CNSP. Maganar Nijar ake yi, zancen ƙasa ne, labu sani. Jama'a, yau wani abu ne na alfahari, wani abun tarihi ne. Ashe a Nijar yanzu akwai gwamnatin da ke iya rage ma mai kuɗi? Ashe akwai gwamnatin da ke iya rage mai kuɗi a Nijar? Shekaru sun kai na tuwo, shekaru sun kai aru-aru, tun da muka san miye gwamnati. Duk mulkin, duk gwamnatin ta zo, in ta zo, ƙoƙari take ta ƙara ma talakan Nijar kuɗin mai. Wato a matse talaka, a matse talaka, kuɗin ga talakan za su fitowa. Ga talakawan ga ake so a samu kuɗi, a ƙara ma mai kuɗi. Kowace shekara duk gwamnatin ta zo sai ta ƙara ma mai kuɗi. Sai ga shi yau Allah ya kawo wanga sozawan masu ganin cewa mulkin kama karya. To ƙarya kuke wallahi. Ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗayanku. 'Yan Nijar, mu yi tsaye, wanga mulki, mulki ne na talaka. Kuma wanga kuɗin man da aka rage, wallahi tallahi somin taɓi ne. Kunnuwan Nijar kan na baya. Na faɗa muku, na maimaita, Nijar sai ta kasance insha Allahu ta'ala a nan Afirka, mu za mu dinga hidda mai muna saida ma duk wani wanda muke iyaka da shi. Wannan somin taɓi ne. Ashe a Nijar ana iya rage kuɗin mai, ban sani ba. Ashe gwamnati tana iya rage kuɗin man saboda talaka ya samu ya mora. Shekaru 60 da wani abu, duk gwamnatin ta zo, abu na farko wanda za ta fara kallo, bari a ƙara kuɗin mai saboda an yi kara, an yi icce. Sai ga wannan gwamnatin. Na rantse da Allah, 'yan Nijar, mu yi tsaye. Magana ta biyu, masu ganin cewa Son Excellence Général de Brigade Abdourahamane Tiani, akwai wanda yake na iya share ma hanya. 'Yan Nijar, wanga magana ku ɗauke ta tatsuniya ce kawai. Ku ɗauke ta tatsuniya. Général de brigade, il n'est pas un caporal français. A ba sojan haya ba ne na Faransa. La preuve en est là, wanga juyin mulkin da aka yi, Faransa bata ma san an yi shi ba. Babban abin da ya ci musu tuwo a ƙwarya kenan. Juyin mulkin da ake gyara mana hanya, juyin mulki ne wanda Faransa take da hannu a ciki tsamo-tsamo. Wannan juyin mulkin babu hannun Faransa a ciki ko na Amerika. Masu ganin cewa Son Excellence ya taso tare da 'yan siyasa, an yi kara, an yi masa, an yi icce, an yi sure. Wannan duk shirme ne. Mun ga Annabi Musa a gidan Fir'auna ya hito. Ƙarshen misali, Annabi Musa a gidan Fir'auna ya tashi. Mai da Allah ya tashi, Annabi Musa shi ya kashe Fir'auna. Mai hankali ya gane. 'Yan Nijar, ku wuce inda za a yi wasa da hankalinku. Wanga mulkin talakawa suka yi tsaye tsayin daka suka tsaida shi. A lokacin da 'yan siyasa mu suka yi gudu, suka bar ƙasar Nijar, suka koma Turai, suke kira ga shugabannin ECOWAS, ga shugabannin Turawa a zo a kawo ma Nijar hari. Akwai ma masu ganin cewa ai sun san sarai cewa Nijar ba ta iya jure wata 3 na takunkumi. Sai ga shi yau shekara guda, ɗan Nijar bai kasa da wannan gwamnatin ba. Ɗan Nijar ya yi duk abin da ya yi saboda wannan gwamnatin ta yi tsaye. Ana ruwa, ana iska. Matasanmu na Nijar suke tsaye a escadrille, tun daga escadrille sai kun je rond-point Telwa. A lokacin da ECOWAS ta ce za ta turo rundunoni, 'yan Nijar suka yi tsaye, suka ce za su yi tsaye tsayin daka tun daga kowace boda ta Nijar. Saboda mi? Saboda kare wannan ƙasar tamu. A ganin ku, Général bai ganin wanga abin ne? Excellence Monsieur le Président ya san sarai cewa 'yan ƙasa talakawa, matasa, tsoffi, 'yan uwa suka yi tsaye tsayin daka, su suka kori Turawa. A lokacin masu ganin cewa su ake share ma hanya suna Faransa, suna Najeriya, suna Italiya, suna Amerika, suna Togo, suna Benin, suna Côte d'Ivoire. Ƙoƙarin su kullum jira suke su ga an zo an sa wuta a Nijar. Allah ya kare. An so a haɗa mu haɗa tsakaninmu, Allah ya kare. An so a turo Turawa, wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Makircin su Allah ya yi tsaye ya maida musu abinsu. Alƙunutu ba ta bar su ba. Yanzu abin da suke so su yi to mutane da shi shine saboda mi? Su sa mutane su yi ƙasa a gwiwa. Ai Excellence Général Tiani akwai wanda yake nan iya share ma hanya.
Ƙaryar banza ce, 'yan Nijar, kada ku yarda. Na rantsi da Allah, wannan mulkin babu wanda ake gyara ma hanya. Su gurin su kullum bari su samu wani abu wanda zai sa 'yan Nijar su ɗan yi ƙasa a gwiwa. To 'yan Nijar sun gane. 'Yan Nijar sun gane duk wani ɗan siyasa. Da haka wannan ba ta ci. Ina kira ga 'yan Nijar gaba ɗaya su yi tsaye-tsayen daka. Wannan gwamnatin babu wanda ake na ana ma gyaran hanya, babu shi, babu shi. General Tchiani ya yi zama da duk wani ɗan siyasa, ya san kowa, kuma ya san suwa suka yi tsaye-tsayen daka har ya kai wanga lokaci iya mulki. Talakawa ne. Da haka duk wani mai gurɓataccen tunanin shi ganin cewa akwai wanda ake share ma hanya ya zo ya mulki, to ka falka da kwana. 'Yan Nijar, da ƙarshe kira na shine wannan mulkin na 'yan ƙasa ne, mulki ne na talakawa. Kada ku yarda da duk wani tunani, duk wani mai zo samu ku akai cewa share hanya ake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ta ƙare mai 'yan bayan gari. Nan kira na shine da ƙarshe. Ina kira da duk wani ɗan Nijar da ke ƙetare ko cikin gari wanda ke ƙoƙarin ɓata tahiya ya bari. Lokaci ya zo, 'yan Nijar sun gane gaskiya, sun gane wa ke rawa, sun gane wa ke kiɗi. Ƙofa a buɗe take duka. Duk mai son ya zo ya shigo motar mu ta tahiya ta ginin ƙasa, ƙofa tana buɗe. Ku amsa kira tun ana kiran ku. Talakan Nijar ya gane gaskiya. Babu ɗan siyasan da ba a ga kama shi ba, babu shi. An ga kamun kowa. Da haka wanda ya so ya gina ƙasa tare da mu ya zo, wanda ko bai so ba ya ci gaba da tahiya cin amanar ƙasa. Insha Allah alƙunut ba ta barin kowa. La famille, ina godiya. Wannan video ta shiga ko ina. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga ɗan wanku da kullum, Peace Ambassador, ɗan wanku mai son zama ɗaya. Salamu alaikum.
Jamhuriyar Nijar, inda al'ummar ƙasar ke ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da matakin da gwamnati ta ɗauka na rage farashin man fetur da dizal. Wakilinmu na jihar Tawa, Isu Mamman, ya aiko mana da ƙarin bayani.
Al'ummar ƙasar dai ta jima tana dakon wannan matakin da ya zo a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar hauhawan farashin kayayyaki da na cimaka har ma da wasu abubuwan masarufi. A yammacin wannan Larabar ne gwamnatin ta kakkaɓe dala 8 daga farashin man fetur, yayin da ta cire kwatankwacin dala 10 ga man diesel. To sai dai tuni 'yan ƙasar ke bayyana ra'ayoyinsu akan batun. Abbas Bawa, tsohon jami'in gwamnatin kana masanin tattalin arziki, ya nuna irin tasirin da matakin zai yi a wannan gabar da aka kai.
Duk da wasu na korafin cewa ba a rage da yawa ba, ni dai a gani na, a ra'ayina, hakan ya yi saboda sannu sannu ba ta hannu zuwa, in ji Hausawa. Ai kuɗin man sun jima haka. In kun duba kun gani matsalar kuɗin man na yau, makwabtanmu yau suna kuka da tallafin man nan da aka cire musu. To mu yau gashi mu an rage ma, ya kamata a ce kuɗin sufuri sun ragu. Misali a ce kuɗin bis an rage su, masu takasi su ma su duba su gani su rage ma mutane, su ma 'yan kasuwa su yi ƙoƙari su rage wannan kuɗaɗen abubuwa domin mutane su samu sauƙi.
Ga ƙungiyoyin fararen hula irin su MPCR da ta share sama da shekaru 20 tana yakar tsadar rayuwa, ta ce ta yi na'am da matakin, ta bakin wakilinta na jihar Tawa, Alasan Abubakar Jimo.
Alhamdulillah, 'yan ƙasa su sa idanu su gani, mu kuma za mu sa idanu, insha Allah za mu bibiya abin mu tabbata da nan zuwa 23 abin ya tabbata haka nan ko bai haka nan ba, saboda wani ba haɗi ba cikawa. Za mu dibi station, abin da gwamnati ya ce haka nan ne, a rage shi ko ba a rage shi ba.
To sai dai ga talaka wannan raguwar ba za ta yi wani dogon tasiri ba ga rayuwarsu, musamman a yankunan da ke kan iyakoki inda farashin man fetur ke da sauƙi a kasuwannin bayan fage fiye da na ƙasar, kamar yadda Salisu Mai Gujiya daga yankin Maraɗi ke cewa.
Mu da annan zaune bakin iyakar da Nigeria, to gaskiya ba zai yi tasiri sosai ba kamar yadda ake zato, saboda yan diba shi kai ne man Najeriya wanda ake sai suwa na kasuwar bayan wage suna sai da 85, 80 da 10. Ka gani dama abin da ake so da a ce ya komo dala 80, amma ko yanzu dai ba mu yanke kamna ga majalisar mulki ta CNSP dan ta yi ƙoƙari gaskiya matuƙa.
A yayin da wasu ke ganin raguwar bata taka kara ta karya ba, wasu kwana ganin wata kafa ce ma aka buɗawa kamfanonin sai da man ta ragowar farashin da ya koma dala 100 ba ta ma ɗaya, kamar yadda Asuman Kafinta ke cewa.
Ɗari babu tamma guda, yo ita tamma guda ma shine ma bakin ciki, tamma guda ta mice ce da aka cire. Yo wannan tamma guda ci ko maka canji ne za a yanka ta sai ina ma tamma take. Wannan yan gidan mai ne aka yi ma wanga ragowa. Lalle muna tare da gwamnati su ƙara diba su gani waga ragowa ba a yi matalaka ba. Kullum kana baro tamma guda.
A yanzu dai kusan kowa ya zura ido ga 'yan kasuwa na ganin an samu sassaucin farashin kayayyaki sakamakon raguwar.
Da aka samu. Sai dai ga Alhaji Halla Muhammadu, shugaban ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa na jihar Tawa, ya ce ba honan gizo ke sakar ba.
Ka san rishin kaya suke sawa kaya na tsada. Hayyan nan ta Burkina da ke shigowa, gwamnati ta ƙara ɗaukan matakai, duk da take tana nan tana yi. Kaya su riƙa shigowa, saboda in kaya na shigowa, insha Allah wannan tsada da ake gani ba za ta faru ba, saboda rishi shi ke sawa tsada. In akai akai motoci na shigowa, transport zai rage tsada. Sa'an nan 'yan kasuwa za su rage kuka, gwamnati kan kanta kuma in kayan nan za shigowa, ita ma za ta riƙa samun resat akai akai.
Gwamnatoci da dama dai da suka shuɗe sun jima suna yaƙi da fasakorin man fetur daga wasu ƙasashe makwabta. To sai dai kuma suna ganin ragowar kuɗaɗen man sosai zai iya taimakawa ga daƙile sana'ar da ke da illa ga tattalin arzikin ƙasar.